To alhamdulillah, ya tabbata ne malam bai bani amsan abubuwan da na tambaya ba. Wannan shine bai bayar ba, bai ba da amsan tambayan da na masa ba. Ya karanta hadisin Ammar. Na ce a cikin hadisin ina manzon Allah ya yi magana akan dole ikirahi ta haɗu da ta'azibi? Bai da hadisi, ba kuma shi da aya, babu wannan. Mun yi ittifaki akan wannan. Abu na biyu, tambayan da na masa shine, manzon Allah ya ce idan barna ta bayyana a kawar da ita ne gwargwadon iyawa, wanda mutum zai iya. So saboda haka akwai kawarwa da baki, akwai da zuciya, akwai da mene, akwai da hannu. Sai na ce wa malam ya haɗa al'umman musulmin Najeriya a kansu abu guda, shine su kawar da hannunsu. Duk wanda yake bin da awansa haka ne, a kawar da hannu, wannan shine abin da yake buƙata. Ya tsallake mene? Da zuciya. Ya tsallake da mene? Ya tsallake da abin da ya shafi harshe. To mu abin da muke ko ni in tambaye ka, a tambayan da kamun amsan da nan baka shine, ni ina kawar da democracy da harshe na da kuma zuciya na, saboda bani da ƙarfin da zan iya kawar da ita da hannuna. Yawa, kuma wannan aƙida na ne. Democracy ba addinin musulunci ba ne. Yawa, kuma ina kawar da ita da baki na a wajen karatu na ce democracy ba addini ba ne. Abin da ya kamata ya mana jagoranci shine mai na Ƙur'ani da hadisi. Yawa, sannan na kawar da ita da hannu da a harshe na, saboda bani da ikon tunkaran shugabannin da suke da makamai a hannunsu, waɗanda suka zo aka ƙaƙaba mana wannan demokradiyya. Shi da yake cewa a yi da hannu, yau shekara 2 bai ɗauki komai ya fara ba. Me yasa baka fara ba? A'a, me yasa baka fara ba? Shekarun da 'yan Najeriya suka ɗauka suna ciki, suna ciki, su kake so su ɗauka. Alhalin, ku saurara, ku saurara, alhalin akwai abubuwan da, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, akwai abubuwan da hankali yake tabbatar da su. Kawar da wayannan abubuwan kaman faɗa ne da abin da ya shafi asalin hankali a jikin ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki, akwai abubuwan da suke tabbatuwa wanda ba a iya kawar da su, tabbatattu ne. Kuma da ayan Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da hankali saboda mu dinga tantance abubuwa. Allah ya saukar mana da Ƙur'ani da hadisi zam su zamto hukunci yankakku akan kowa. Hankali ya tabbatar mana da tajriba na yau da gobe, ya tabbatar da irin wannan kawarwa da ƙarfin ya faru akan wasu, kuma bai haifar mana da ɗa mai ido ba. To me ya kamata mu yi? Ni sai yanzu sai a'a, dan tsayan gama bayani na, ai kai ta bayani. Saboda haka ni sai yanzu sai in tabbatar da abun nan dina wanda na riga na san ba mafita akai.
Kana ikirahi da me kai kana?
Da baki.
Yau, to alhamdulillah.
Na yi da baki, na kuma yi da mene? Da harshe, da zuciya na. To ina jiran kai da kake da a wannan hannu, me yasa baka yi ba shekara 2? Amsa tambaya.